Stop.com.
Kilima, yana kina wani irin dubu.
Wallahi waya ta ce tun ɗazu ina dubawa ban gani ba, ban san inda na sa ba.
Waya. Kin manta da kin kai wayanki a caji?
Kai, wallahi na manta, ki san abubuwan ne kaina sai a hankali. To dan Allah a ramun naki in akwai kati, ina son kira Umma ne, ina son mi wani magana.
To waya ta gashi ba kuɗi, bai fi 20 ba a cikin.
Gashi ce ta kira ni. To gashi. Wai ya maganan mai mashin ɗin ya zo kuwa?
Wallahi ya dawo. Dan yanzun nan ma nake so na je na same shi dan na sanar masa da abin da zai faru. Amma ina tunanin ma yanzu idan na tafi na je na sanar masa, ban san wani irin abu zai ɗauka ko wani irin mataki zai ɗauka a kai ba. Shi ne baki ɗaya ma da yake gani na rasa mai, dan gaskiya ba lalle ya ɗauki ƙaddarar bata mashin ɗin nan ba.
Amma kuma ai kamata ya ka je ka same shi ka mai magana. Ka fahimtar da shi abin da yake faruwa. Kaga shi bai san mashin ɗin nan an sace ba. Mu muna nan muna zaune, kai kana cikin damuwa. Gwara ka je ka same shi mu san wanda muke ciki ko?
Wallahi ko na je na sanar masa ba zai gamsu da ɓatan mashin ɗin nan ba.
Kai dai ka je ka same shi ka mai magana, idan bai fahimci, idan bai yadda ba, amma biyan shi ne sai mu biya shi kuɗin mashin ɗin shi. Mu samu kwanciyar hankali ko?
My dear, ina muke da kuɗin da za mu biya shi kuɗin mashin ɗinsa?
Kar ka damu. Ɗazu mun yi waya da Hajiya, shi ne nake gaya mata matsalar da yake faruwa, shi ne ta tura min da wani kuɗi. Mu je daga ciki ka gani kuɗin.
Kuɗi kuma?
Kana mamaki ne? Ka zo mu je daga ciki mana, wuce. Yaya na dama saboda za ka ƙara aure shi ne kake mun abubuwan da kake mun? Me yasa ba za ka saurare ni ba? Ni kuma matar ka ce.
Kin gama? Na ce kin gama maganar da zaki faɗa? To na ƙi na gaya miki. Idan kuma ke uwata ce, sai ki matse ni in gaya miki, ko kuma ki zo ki takura min na gaya miki. Ke kina mun abubuwan da ba sa min daɗi. Ina ɗaga miki kafa ne ba dan komai ba sai dan ina ɗan tunanin wani abu. Amma wallahi da sai na kyakketa miki fuska yanzu. Abin da nake son da ke ba na buƙatar jin muryarki. Ki fita daga cikin ɗakin nan tunda ni ba naki wani. Wallahi ba na so na fita na baki ke kaɗai a cikin gidan nan. Kwata-kwata ba zan ji daɗi ba.
Kar ka damu, insha Allah za ka dawo ka same ni lafiya kamar yadda ka saba bari na ka dawo ka same ni.
Haka ne, kuma da a ce ma Sakina tana nan, to da ba zan damu ba kwata-kwata, saboda na san ba da zan yi da wuri ba.
Kamar ya ba da wuri za ka dawo ba, wurin aiki za ka je ba ne?
Kin manta ne? Na gaya miki cewa wani mai gida na ɗan siyasa ya ci siyasa, ya ci sanata. To shi nake so zan je yanzu zan yi wa munna.
Kai ka lafiya, amma in minti ɗaya ina zuwa. Mene ne? Karɓa mana. Na san kuɗin hannunka ba zai ishe ka ba. Sai ka ƙara.
My dear kenan. Shi yasa nake son ki a rayuwata. Kuma babu abin da zan ce miki illa in ce miki Allah ya saka mu da da alkhairi, na gode kuma.
Amin.
Ka kula mun da kanka a duk inda kake.
Kar ki damu. In dai ni ne, babu abin da zai faru. Kawai dai yanzu abin da zan ce miki, sauri zan yi in tafi saboda kai yamma tai ko? Ki kwantar da hankalinki. Na baki lafiya.
Allah ya tsare.
Yauwa Ikilima, ni zan je wurin Zara mai kitso.
To, ki gaishe ta. Ki ce mata ni ma zan zo ranar Alhamis insha Allah zan zo ta kamin kitso. Sai kin dawo.
To shikenan, za ta je.
To, kai kuma lafiya? Yau ka shigo kana ta dariya sai ka ce wanda aka yi wa kyauta.
Wallahi na gaya miki wani abu ne kawai ya sani jin daɗi yau a cikin rayuwata, wanda na kwan biyu ban samu nutsuwa da jin daɗi kamar sa ba.
Kai sauri ka sanar da ni abin da yake faruwa. Don Allah ka zuciyata ta buga. Na ƙagu in ji abin da yake faruwa.
To don Allah zuciyarki ta yi haƙuri. Yanzu zuciyarki in ta buga lokacin kuma da nake son amfani da ita, kin gani ma sai in samu damuwa.
To don Allah ka faɗa min mene. Kai Allah, alhamdulillah. Aiki ka samu?
Wallahi. Wallahi tallahi.
Aikin ma a Abuja?
Wallahi.
Kai Allah mun gode maka.
Wallahi ina zaune kawai sai wani mai gida na ya min waya. To da yake mun dan kwan biyu ma ba mu gamu da shi ba, sanata ne. Sai ya ce min to da Allah ga wannan maza maza ranar Monday na tattaro kayana gaba ɗaya mu taho Abuja, ya sama mun aiki.
Kaga irin abin da nake gaya ma kenan, kullum mu dinga haƙuri, mu dinga. Yanzu sai mu je mu shiga tattara tattaran kaya, tafiya Abuja ya kama mu, dama garin nan ya ishe ni.
Kai? Kin san me? Zo ki ji.
Ni kan yaya na ka ce akwai albishirin da zaka faɗa min kuma har yanzu baka faɗa min.
Matata kenan. Wai ke ba kya mantuwa ne kwata-kwata a rayuwarki sai ka ce mutuwa?
To ni kan dama yaya mutuwa ba ta mantuwa ne.
Ke rayuwarki kin taɓa ganin wanda wa'adinsa ya mutuwa bata ɗauke shi ba?
Kuma haka ne. To ni dai me yawan albishirin ina so in ji.
So abin da na ce so na gaya miki, ki haƙuri. Na yi cinikin gida ne amma ban sanar da ke ba.
Kai alhamdulillah.
Wallahi.
Kai na ji daɗi sosai. Kaga haƙurin mu ko?
Wallahi.
Ya yi mana amfani.
Dama rayuwa haka take. Sannan na biyu kuma akwai ɗaya albishirin da nake so ne miki. Nan gaba kaɗan ina so zan yi amarya. Kuma da na yi niyyar ki je ki ganta, amma sai ni tunanin kawai in bari kawai na kawo miki ita. In na kawo miki ita sai ki ganta.
Ka fara kawo min ita in ganta gida kafin mu sha biki.
A kai, ai ba za a ɗau lokaci ba. Kwanan nan za ki ga na kawo miki ita. Ke ba wani kishi, ba ruwan kirki. Ke ba kya kishi. Wai ke menene ke faruwa da ke ne duk kin haɗe gidan sama da ta ƙasa kina ta fushi? Me ya faru ne? Ki gaya min mana in wani laifi ne miki sai na baki haƙuri. Me ya faru?
Ina alƙawarin da kamar da za ka fita.
Ah, Allah sarki, ya haƙuri. Wallahi kankana na manta. Amma kin ga bayan mu nan akwai wani mai sai da lemo da ayaba, ai sai in je in siya miki kankana a nan ko?
Ni fa ba kankana ba fa kace za ka kawo mu. Dariya ma kake mun ba na so.
To menene?
Ba kankana ba.
To me kike so?
Me kace za ka kawo mun da ka fito? Me kace mun za ka taho da shi?
Oh, Allah sarki. Kin ga na zo da ita tana waje.
Da gaske? To mu je mu shigo da ita.
Oh, kawai a tafi? Eh?
Sai mu je.
Ko goya ki? Eh?
Za ka iya?
Ha?
Sai tafiya muke, ni ban ganta ba har yanzu. A ina ne ta tsaya wai?
Wai baki ga me ba?
Amaryan namu.
Ga ta nan ni ina kallanta.
Ban a ina kamar ya ga ni ban ga komai a nan ba.
Ga ta nan ni ina kallanta, ga ta nan.
Wannan shine amarya?
To me wannan?
Wallahi zan ma kuka. Wai da ma mota ne kake mun magana kake ce mun wani amarya.
To ke in banda abinki, me kika yi min da zan ƙara aure? Menene bana samu a tare da ke?
Amma yayi kyau masha Allah.
Eh?
Allah ya ƙara arziki.
Yawwa, ko ke fa ai yanzu baka ba ne. Zagowa zaki ki shiga ciki tukunna. Eh, mu zagayo mu shiga. Yawwa, mu je sai in buga miki AC ki ji ma yanda yake ko?
A'a Sakina, ni a yanda nake da ke haka har zaki cewa kawarki Ikilima za a yi aure shine ba za ki iya gaya min ba.
Kin gani ma na san da zancen auren, amma sai shekaran jiya nake ji za a ɗaura auren.
Lallai. Amma za ki je auren kuwa?
Kai wallahi ba zan je ba. Ai dole in taya ƙawata kishi.
A'a. Me yasa ba ki je ba? Ai ya kamata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni?
A na gaji. A na. Na dama kina nan?
To kwana biyu muna nan dai ba ma nan dai.
Kin zo gurin kawar taki ne?
Wallahi na ce bari in leko mu dan gaisa.
Gaskiya ne, to bari in shiga ɗaki ne.
To sannu da zuwa. Wato ba za ki je ba.
Ya za a yi in ji wallahi.
To dama kawai abin ne ya dame ni shi na ce yanda nake da kai ai ya kamata in je.
Eh, lafiya lau wallahi. Nace ina dai kana sanar cewa Lahadin nan ka san fa za a daura auren nan. A haba da kar kai min haka ban dan Allah. Eh, in ma ba za ka samu dama zuwa ɗaurin auren ba, ka kasance dai wajen dina dai a ce kana wajen gaskiya. Eh, na sani, duk dai da na san yanayin aikin ku. Eh, na san yanayin aikin. Eh, ba matsala, zan iya bayarwa ma idan na bayar in ya so koda kana waje ne sai zan iya bayarwa a kama aiki. Eh, ba matsala. Dakta, dakta. Kana asibiti ke? To ba da na gode sosai da
Ango ka sha kamshi ango.
Likita bokan Turai, kaga baka samu dama zuwa bikin nan ba. To kaga tunda baka samu dama zuwa ɗaurin auren nan ba, to dole ka yau sai ka zo ɗin nan da za a yi dan yau za a yi ɗin nan nan.
Haba ango, na fa gaya maka ga uzurin da yake gabana. To ko yanzu haka ma ina da majinyata a asibiti. Yanzu kawai na dan tsaya ne dai mu dan gaisa.
Ba damuwa likita, na karɓi uzurinka.
Na gode.
Amma gaskiya kafin ka tafi dole sai na nuna maka madan, saboda kar ka je baka ganta ba.
Ba za ka bar ni na zo gidan ba? Ganta ido da ido. Kai. Wannan ai kaman Zainab Atiku ce ko?
Eh, Maryam Atiku ce. Daman ka santa ne?
Ƙwarai ko, wannan na santa sosai.
To ai wannan ita ce matar da na aura.
Kai kai kai, to gaskiya akwai matsala. Gagaruman matsala.
Ban gane akwai matsala ba dakta. Wannan wani irin magana kake faɗa?
Labarin yana da tsawo sosai. Kamar da yadda na gaya maka akwai matsala. Lokaci ba zai ishe mu in gaya maka ba.
To ai dakta, magana wani in kwantar da hankali. Yanda na nuna maka ga wannan magana, ni ka gaya min menene yake faruwa dan na sani.
Shikenan, zan gaya maka amma bisa sharadi guda ɗaya. Sai ka min alƙawari zaka kwantar da hankalinka.
Ba damuwa. Na maka alƙawarin babu abin da zai faru. Ina jin ka. Ya aka yi? To babu abin da zan ce da Allah sai dai godiya. Saboda duk irin abubuwan da ya muni sai dai in gode mishi. Kuma yanzu na ji daɗi yadda na gan ku biyu a zaune wanda dukanku a ƙarƙashi na kuke. Ke Ikilima na san wace ce ki. To da Allah abin da zan ƙara tunasar da ke, wannan 'yar uwarki ce. Duk abin da ke ga za ta yi wanda ba daidai ba, to da Allah ki ɗan sa ta a hanya ko kuma ki nuna mata cewa ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. Ke ma kuma Zainab wannan 'yar uwarki ce. Duk abin da yake kika ga ko zaki wanda bai kamata ba ko waye na san za ta ɗan yi miki magana ko ta ɗora ki akan hanya. Ko?
To, ni dama ban ɗauke ta kishiya ba, abokiyan zama ne na ɗauke ta.
Gaskiya ne.
Ai kuwa, ai ni ma ba ni da matsala ba, ke kaɗai bace ba ki da matsala. Ni idan kika min ne zan rama, in kika min ɗaya sai in miki goma. In kina son mu zauna lafiya mu zauna lafiya, idan kika ce bara mu zauna lafiya ba tashi hankali ne sai in warware in baki, ni ma ba wani abu ba ne ba.
Ah, no, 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 haba my dear, haba kake haka. Abin da nake son da ke kawai, wannan ba ma wannan magana ya dace ki ba kawai, na san za ku zauna ma lafiya ke da ita. Kin gane? Kawai kin gane?
Sayyada, sai a ɗan ba mu guri ko a yi out.
Ki rabu da ita, ta gama kallonta. In ya so in ta gama, ta tafi. Ko ki tashi mu shiga ɗaki ko?
Abin mata wurin?
Eh. Tashi mu je dan akwai abin da za mu yi, zo mu tafi.
Ƙwarai kuwa.
Mu je.
Sannu. Sannu. Sannu ka ji? Me ke damun ka?
Cikina.
Wayyo sannu. Sannu.
Wayyo.
Na shiga uku sannu. Me ke damun ka?
Cikina.
Sannu. Sannu.
Me yake faruwa ne Zainab?
Wallahi ni ma ban sani ba.
To, ya ci wani abu ne bayan kun shiga ciki?
A'a bai ci komai ba daman da muka shiga ne muka yi sallah muka idar muka yi addu'a shine muka je za mu ci kaza. To yana fara cin kazan ya ce cikinsa na ciwo.
Sannu.
Sannu. Sannu.
Ba za mu je asibiti ba kuwa?
Asibiti? A'a mu ɗan bari zuwa safe ko cikin zai ɗan faɗa mar.
To, sannu.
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 Ikilima, gaskiya fa ni wannan jinyar ya fara bani tsoro. Ya fi kamata mu san abin da ake ciki. Ya za a ce kullum ciwo sai ƙaruwa yake?
To, ni ma haka nake gani. Ya kamata fa mu je asibiti a duba a ga me yake damun ka.
Amma me yasa ba za ku bari doctor ya dawo tunda zuwa jibi zai dawo, ya kusa dawa?
A'a ba sai an jira dawowar doctor ba. Kawai ka tashi mu tafi asibiti don a san abin da yake damun ka. Amma muna nan ta ya za mu san abin da yake damun ka in ba mu je gurin doctor ba?
Ba komai. Akwai wani abokina likita ne shi ma, bari in kira shi na gani. Idan yana asibiti sai na ci. Hello doctor. Ai lafiya lau. Kana asibiti ne? To da Allah, eh zan zo yanzu nan da 'yan mintuna kaɗan. Eh zan zo in Allah ya yarda.
Malam Musa, da fatan dai abubuwan da na ce maka kai su kai.
Samir, duk irin abubuwan da ka faɗa min nayi, kuma na tabbatar da maganar haka take. Sannan tare muka zo da ita ma na barta a cikin mota. Dan yanzu haka ma da ta ga mun shigo cikin harabar asibitin nan, hankalinta ya yi mummunan tashi, amma dai ban bari ta fahimci me yake faruwa ba.
Alhamdulillah. To ya zancen kuma yanzu makomar auren ku?
Eh, ni kan abin yanzu da nan kaina ba ma sai mun koma gida ba. A nan gun zan sake ta, ba sai mun koma gida ba.
Ba matsala, amma kafin a kai ga hakan yana da kyau in ganta ta gani, sannan kai ma kaga daga nan zaka tabbatar da abin da nake gaya maka, dan na san wace ce Zainab tun ba yau ba.
Daidai ne ai.
Mu je to.
Dr. Samir, dan Allah da Annabi ka rufa min asiri.
Bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Wannan sabon mijin naki dan uwana ne na jini, don haka babu abin da zan iya ɓoye masa. Kwafis ɗin takardun cutar da kike ɗauke da ta HIV na riga da na nuna masa, babu abin da bai sani ba. Na yi mamaki da aka ce ke ce za ki aure shi kuma baki sanar da shi halin da kike ciki ba.
Dr. Samir, na san duk abin da ka faɗa wallahi gaskiya ne. Amma da Allah da Annabi ka taimake ni. Ka sa baki ko da Musa zai sake ni fari sai nan da sati 2.
Kana da shiru. Ko da duniya za ta ji wannan abin da yake faruwa tsakani da ke, ba matsala ta bace, matsalar ki ce. Macuciya azzalima kawai. Da ke rayuwar ki daman haka kike, kina so ki cutar da ni? Abin da yake da shi kina so ni ma ki samu? Allah ya isa tsakanin ni da ke, macuciya azzalima kawai.
Wallahi ban maka komai ba Musa, me ne? Ban yi ko doctor, ka ce da Allah ya yafe mu, wallahi ban yi komai ba.
Karbi nan. Wannan takardar, ba zan iya ci gaba da zama da ke a cikin rayuwata a duniya ba. Na sake ki, ki bar gun nan.
Kuma akwai abin da ake gaya muku. An ce za ku iya rayuwa da mazaje. Ba wai dole sai in kina so ki aure kin cuci wani ba. Akwai masu cuta irin naku. Sai ku nema sai ku aura. Yanzu wannan yana da iyali, yana da mata, kin zo kin na nema ki cutar da shi, da ba dan Allah ya haɗa ni da shi ba.
Taimake ni.
Zan ci miki mutunci wallahi.
Ba laifi na ba ne. Na shiga uku.
Ba laifin ki ba ne kika zo zaki cutar da ni?
Ban maka komai ba.
To bar gun nan. Azzalima macuciya kawai. Dakta.
Haba Malam Musa, kana ta irana, kana ta irana ba gaggauta, me ya faru?
Wallahi Dakta, Ikilima tana nan ta yi tsayuwar gwaman jaki. Ta ce gidansa kawai za ta tafi.
To me yasa?
Saboda abin da ya faru tsakanin da Zainab.
Kai, anya ko ka mata bayani dalla dalla?
Dakta kenan. Duk abin da zan gaya mata na riga na gaya mata, amma kai ma mu je da idan ka gani.
Mu je.
Mu je.
Mu je mu. Ikilima, ina zaki je ki yanzu?
Gidanmu zan je.
A'a Ikilima, dan Allah kada ki je. Wai me yake faruwa ne? Me yasa zaki je ki gidanku?
Shi bai gaya ma abin da yake faruwa ba ne?
Kin ga matsalar da na sani ƙwaya ɗaya ne wacce take faruwa, bai wuce wannan na rabuwarsa da shi da amaryarsa ba. Kuma wannan matsalan ai ni ma na san yadda abin ya faru. Hasali ma ni na jagoranci matsalan har ta kai ga iya haka.
Gaskiya ne. Ni da abin da nake son da ki, babu abin da zan ce miki illa dan Allah ki haƙuri.
Ba wannan zancen. Maganar haƙuri kamar ma kawo ta. Kai fa doctor ne fa. Haba. Haba Dr. Samir. Ya za a yi a ce in zauna da wanda ya auri matar da take da HIV? Ya za a yi in yadda in zauna da shi? Ni ba ya sa min kenan ya kashe ni.
Kin ga duk ba wannan ba. Ni da yanzu babban abin da yake damuna shine kar ki manta fa idan kika je ki gidanku dole za a tambaye ki me ya faru kuma za ki faɗa. To kin ga ba daidai ba ne, kin ga kin tona asirin mijinki sannan kuma kin tona asirin aurenki. Wanda hakan kuma mutane za su muku kallon wani iri.
Tunanin hakan ne ya sa tun farko ban koma gidan ba. Na zauna da shi tun kafin ya ƙara auren. Tunanina idan na je gida na sanar da su halin da muke ciki, Na tona wa kaina asiri ne, na tona wa mijina asiri. Amma na zauna na dinga haƙuri, duk bai ishe shi ba sai da ya je ya ƙara ya aure. To yanzu gashi allura ta tono garma, mai waye gari ya waya. Riban mai ka ci a aurenta? Ka je ka ibo wa kanka. Ni dai kan wallahi ba zan iya zama ba. Tafiya ta zan yi gida. Ba za ta shafa mu ba.
Kaga, ba komai. Duk abin da take faɗa ko zuciyarki take gaya miki, ko zuciyarki tana gaya miki ne, amma baki san menene ke faruwa ba. Matar da kika ga na aure ta, babu wani abu na mu'amala aure ko na wani abu da ya shiga tsakaninmu na tarayya. Babu abin da ya shiga tsakaninmu. Kawai dai na san zuciyarki ba za ta taɓa yarje miki ba, amma wallahi babu abin da ya shiga tsakanina da ita na tarayya, wani abu wai na maganar aure babu shi.
Kin ga Ikilima, maganar da ya gaya miki gaskiya ne. Wallahi babu abin da ya shiga tsakaninsa da shi, kuma hakan muka tsara tun farko, kuma ya iya ƙoƙarin sa ya kiyaye. Ke ma shaida ce, in zaki tuna tun ranar da amaryarsa ta shigo gidan nan ba shi da lafiya, sun shiga ya fito cikin sa yana ciwo. To wannan haka muka tsara dama za mu yi, saboda kar ta yi tunanin ko akwai wani abu daban wanda har sai ga matsalar ta kawo su asibiti don a tabbatar masa da abin, don a tabbatar mata da abin da ake zargin ta da shi. Kuma hakan aka zo aka yi, wallahi babu abin da ya shiga tsakaninsu. Amma idan baki yadda ba, sai mu je asibiti sai a gwada, kila ke ma kin ga zuciyarki za ta samu nutsuwa.
Na yarda da maganar ka Dr. Samir. Amma ni zuciyana ba zai taɓa samun nutsuwa ba in ba mun je an gwada jinin shi ba an tabbatar min da baya da wannan ciwon.
Shikenan, kaga doctor, batta kawai. Amma abin da nake son da ke, duk inda kike so, ba ma wai sai asibitinsa ba, inda wani gun da kike ganin yafi da za mu je a auna, ko ina ne mu je, na yadda a fasa jini na a ɗiba a auna a gabanki, ki tabbatar da cewa babu abin da ya shiga tsakanina da ita. Na yarje miki wallahi.
Shikenan.
Tunda kina ganin kamar zan iya cutar da ke mariya.
An gama ai. Ka yi haƙuri. Na yi ma laifi.
Laifin me kuma? Matata ke. To ai ni babu laifin da kika yi mini. Kuma ki sa a ranki kamar an kai ki gaban alƙali ne kin yi fure. Ni babu wani abin da kika yi min na ɓaci rai. To me idan baki ɗora abinci ba?
To, na gode.
Ko?
Salamu alaikum. Ba gaisuwa ce ta kani ba. Ba amsa gaisuwa ce ta kani ba. Zuwa nan tafi da ƴata yau Musa. Bari in gaya maka ba ta kuma zama da kai ba. Ki shiga ɗaki ki ɗauko kayan ki mu tafi gida.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri Hajiya. Dan Allah ki haƙuri.
Magana haƙuri ai duk bai taso ba. Duk abin da yake faruwa duniya ta gaya min kuma na sani da ƙarin auren da kai da cutar da matarka take ɗauke da shi, cutar ƙanjamau. Saboda haka ba ƴata ba ta son ta kwashi masifa ba da bala'i. Shiga ɗaki ki ɗauko kayan ki na ce miki. Magana fa haƙuri ba zai ci ma haƙuri ko ta ɗauko kayan ta tafi da shi zan ƴata ba ta kuma zama da kai ba na gaya maka. Je ki ɗauko jakarki mu tafi.